Tsohon ministan yaɗa labaran Najeriya, wato Lai Mohammed, ya samu sabon aiki da wani kamfanin ayyukan kamun kafa na ƙasa da ƙasa na Ballard Partners ya kafa a babban birnin tarayyar Abuja. Yanzu dai ku gyara zama domin jin cikakken rahoto. A wani saƙon Twitter da kamfanin ya wallafa, ya ce ya naɗa Lai Mohammed ne a matsayin jami'in gudanarwa da ya sami sabon appointment a wannan sanarwa da aka yi a yau da safiyar yau da misalin ƙarfe 1:35 na ranar yau. Sanarwar ta ce kamfani na Ballard Partners, wanda ke ɗaya daga cikin manyan kamfanoni da ke kyautata alaƙa tsakanin ɓangarorin gwamnatin Amurka, ya buɗe reshe na farko a nahiyar Afirka, wato a nan babban birnin tarayyar Abuja kenan. Social M from the Twitter. Rahoto report a jaridar ta nuna cewa a Najeriya an ambato Lai Mohammed ne, an bayyana shi da kuma irin jin daɗin kasancewan da ɗaya daga cikin ma'aikatan kamfanin Ballard Partners mai kyakkyawan tarihi a ayyukansa a faɗin duniya. Ga yadda shi ya wallafa wannan magana cewa, "Na ji daɗin fara aiki da kamfanin Ballard Partners tare da buɗe ofishinsa na farko a Afirka," in ji Lai Mohammed. Lai Mohammed dai ya shafa shekara 8 a matsayin ministan yaɗa labarai a ƙarƙashin gwamnatin tsohon shugaban ƙasa, wato Muhammadu Buhari. A inda ya ci gaba da cewa ya daɗe bai sami mutum kamar tsohon shugaban ƙasa ba, wanda ya kasance mai kishi da tattali da kuma nuna adalci ga mutanensa talakawa baki ɗaya. A inda shi Lai Muhammad ɗin ya ci gaba da cewa hakika wannan wata dama ce wadda ya samu, sannan kuma ya sani ba damarsa ce kaɗai ba, har yanzu ko da baya kan kujera yana cin albarkacin tsohon shugaban ƙasa, wato mai girma Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasa kenan wanda ya bar kujera ba da jimawa ba. Cewan shi tsohon ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce wannan wani daga cikin tagomashin da mai girma Muhammadu Buhari ya ci gaba da gudanarwa ne a cikin ɓangaren kafafen yaɗa labarai na ƙasa Najeriya baki ɗaya. Ya ce ya sami wannan dama ne da kuma wannan mukami da aka bashi sakamakon irin duba da kuma abubuwan da tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ɗora shi a kai da kuma ɓangarorin aikinsa irin na yau da kullum. Sannan daga ƙarshe ya miƙa godiya ga sabuwar gwamnati mai ci yanzu, wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kenan, inda ya sami goyon baya da kuma irin abubuwan da sabon kamfanin ya nuna ga shi Lai Muhammad ɗin lokacin da ake miƙa masa takardarsa ta ɗauka aiki a babban wannan kamfani da ke Amerika, inda ya sami sabon reshe da aka buɗe a nan babban birnin tarayyar Abuja, wanda shine mutum na farko da a fara ɗauka a cikin manyan ma'aikata daga cikin kamfanonuwa. Inda shi ma ya ci gaba da cewa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen bama mutane duk irin abin da ya kamata daga gudunmawa inda ya shafi ɓangarensa. A ƙarshe dai yake cewa ya yi godiya ga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.